Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a wani tashi tamu ta Gaskiya 24 TV. A yau mun kawo muku jerin jaruman Kano guda 10 wanda suka fi karɓuwa a wajen jama'a a wannan shekarar tamu ta 2021 ta hanyar zaɓen da aka kaddamar a shafukan sada zumunta na social media. Amma kafin nan ku danna mana subscribe da kuma alamar kararrawa don samun shirye-shiryen mu. Mun gode.
Gaskiya 24 TV.
Da yawa daga cikin mutane za su iya yin zaton cewa mun jera wayannan jaruman ne bisa ra'ayoyin kanmu. A'a, ba haka ba ne. An jera suna bisa sakamakon zaɓen da aka kaddamar a shafukan sada zumunta wato social media. Na 10, Sani Musa Danja, jarumi kuma mawaki a masana'antar Kannywood da na Nollywood, jarumi mijin tsohuwar jaruma Mansura Isa wanda yake da shekaru 47 da haifuwa. Shine ya ci nasara ya zamanto a na 10 a zaɓen da aka kaddamar. Na tara, Suleiman Bosho, jarumin barkwanci wanda ya daɗe yana ba wa masana'antar Kannywood gudunmawa tun lokacin da marigayi Rabiulu Musa Dan Ibro yake raye. Bayan rasuwar jarumin barkwancin Dan Ibro, da yawa daga cikin mutane na cewa shine maye gurbi na Dan Ibro. Na takwas, Nura Dandolo, shi ma dai jarumin barkwanci ne da ya daɗe yana taka rawa a Kannywood. Za mu iya cewa samun nasararsa na zamantowa na takwas ta ta'allaka ne da fitowa da yake yi a shiri mai dogon zango da gidan talabijin na Arewa 24 ke gabatarwa mai suna Gidan Badamasi, da ake kiransa a cikin shirin da suna Yaya Dan Kombo. Na bakwai, Rabiu Daushe. Har ila yau da jarumin barkwanci ne ya nasara zamantowa a na bakwai. Daushe jarumin barkwanci ne da ya daɗe ana damawa da shi a harkar Kannywood. Shi ne nasara ya zamanto a na bakwai. Na shida, Tijjani Asase, wasu na kiransa da Adahama, sunan ya samu asali ne a fim din Gidan Badamasi series. Jarumi ne da yake yawan fitowa a matsayin mugu a fina-finai. Na biyar, Falalu Edorayi, darakta ne kuma jarumi ne da yake fitowa a fina-finai. Shi ma dai jarumin yana taba wasu bangarori na barkwanci. Iya acting dishi shine ba shi nasara ya samu zunzurutun kuri'u da suka taimaka masa har ya zamanto a na biyar. Na huɗu, Ali Nuhu, wanda aka saba kiran shi da Sarkin Kannywood. Shine jarumi na farko da ya yi shekaru 20 a Kannywood, amma har yanzu ba a daina yayinsa ba. Shine wanda ya cinye zamaninsa kuma ya zo ya cinye na wasu, ba tare da masu kallo sun gaji da shi ba. Shine nasara ya zamanto a na huɗu. Na uku, Umar M. Sharif, a farko dai jarumin ya yi suna ne a harkar wakoki, daga bisani ya fara fitowa a fina-finai, inda ya shigo da kafar dama domin ya samu ɗaukaka cikin kankanin lokaci a harkar fina-finai. Shi ne ya nasara ya zamanto a na uku. Na biyu, Lawan Ahmad, kusan kowa ya san sanadiyar ɗaukakarsa da har yasa ya samu kuri'u masu yawan gaske da ya yi sanadiyar zamantowarsa a na biyu. Izzar So shiri ne mai dogon zango da ya sa jarumin samun ɗaukaka domin miliyoyin mutane na bibiyar shirin a ƙasashe daban-daban na duniya. Na ɗaya, Adam A. Zango, jarumi kuma mawaki. A wannan shekarar da muke ciki Shi ma dai ya fara wallafa wani shiri mai dogon zango a yanar gizo mai suna Farin Wata Shakallo. Tabbas wannan shirin nashi yana kawo masa makallata masu yawan gaske. Mun gode da kallon wannan bidiyo daga Gaskiya 24 TV. Idan bidiyon ya muku daɗi, ku danna mana like.